Ana zuwa aikin haji ne domin a tabbatar da kaɗaitar Allah subhanahu wa ta'ala a zatinsa da sunayensa da siffofinsa da ayyukansa da kuma kasancewa shi kaɗai ake bautawa. Maƙasudin zuwa aikin haji domin a tabbatar da tauhidi ne. Shi yasa za mu ji a talbiya alhazai suna cewa labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika lak. Kalmar la sharika laka ta bayyana so biyu a cikin talbiya. Labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika. Bayan an faɗi labbaika guda uku, sai aka ce la sharika laka kuma labbaika. Kenan an amsa aikin haji ne domin Allah shi kaɗai. An amsa aikin haji ne domin bautawa Allah shi kaɗai. An amsa aikin haji ne domin yin ɗa'a ga Allah shi kaɗai. An amsa zuwa aikin haji ne domin tabbatarwa da Allah subhanahu wata'ala cewa bayinsa sun gamsu, sun yadda, sun amince da bakinsu da zuciyarsu da gabansu ba wanda ya cancanci bauta da gaskiya sai Allah. Da aka amsawar ma la sharika laka, ba mu amsa wa wani ba, kai ne ka kira mu ta hannun manzanka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, muka amsa maka, muka taho domin mu sauke wannan farilla. Sai kuma innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Sannan innal hamda, yabo naka ne kai kaɗai, baka da abokin tarayya a cikinsa. Wan ni'mata, ni'imomi duka naka ne kai kaɗai, baka da abokin tarayya a cikinsu. Wal mulk, mulki naka ne kai kaɗai, baka da abokin tarayya a cikinsa. Wannan shine at-tauhidul ilmi wa tauhidul amali. At-tauhidul ilmi shine ka ce labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika. At-tauhidul ilmi kenan. At-tauhidul amali kuma ka ce innal hamda wan ni'mata wal mulk la sharika lak. Da mulki baka da abokin tarayya a cikinsa. Ni'ima baka da abokin tarayya. Allah shi kaɗai ne mai mulki, shi kaɗai ne mai bada ni'ima, kuma yabo nasa ne shi kaɗai. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wannan shine manufar da ke kai mutane aikin haji. Idan baka san wannan manufar ba, to za ka iya zuwa kai haji ka dawo ba tare da ka ci moriyar tushen farko da aka gina aikin haji a kai ba, shine tabbatar da kaɗaitakar Allah da kaɗaita Allah a cikin bauta shi kaɗai, ba tare da an gwamanya shi da abokin tarayya ba. Sawan abokin tarayyan nan mutum ne ko mala'ika ne ko aljani ne ko wani abu ne na fili ko na ɓoye ko samamme ko wanda ba samamme ba ko mai rai ko wanda ya rasu, duka ba a gwama su da Allah a cikin wato bauta.